A cikin wata hira da DW Hausa ta gudanar da shugaban Majalisar Ƙoli ta Harkokin Addinin Musulunci ta ƙasa, Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, ya sake jaddada matsayarsu kan buƙatar da suke da ita na ganin an tsige shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Sheikh ɗin ya bayyana cewa wannan kira nasu ya samo asali ne daga fargaba mai ƙarfi da suke da ita ta cewa shugaban hukumar ba zai yi wa Musulmi adalci ba. Ya danganta hakan da abin da ya bayyana a matsayin ƙiyayya da ya bayyana a fili a matsayin wato a matsayin ƙiyayya da ya bayyana ya nuna fili ga addinin Musulunci, har ma da zargin cewa ya taɓa danganta wato ya taɓa kiran Musulmi da a matsayin 'yan ta'adda, lamarin da ya janyo damuwa da rashin gamsuwa a zukatan al'umma. Ya ƙara da cewa a ganin su irin wannan hali ba zai ba da damar gudanar da sahihin zaɓe cikin gaskiya da adalci ba, musamman ma a ƙasa mai cike da bambancin addini, al'adu kamar Najeriya. Don haka suna ganin wajibi ne a ɗauki mataki domin kare martabar dimokuraɗiyya da kuma tabbatar da daidaito a tsakanin 'yan ƙasa. Yanzu ne mu saurari cikakkiyar hirar domin jin bayani dalla-dalla da hujjojin da ya gabatar. Bayan haka kuma za mu dawo mu yi tsokaci mai zurfi, wato mu yi tsokaci mai zurfi kan batun tare da nazari kan tasirin haka ga haɗin kan ƙasa da zaman lafiya da kuma makomar siyasar Najeriya baki ɗaya.
Rijistar zaɓe wadda ta nuna rinjaye ga wato jihohin da suke da mafiya yawan musulmi, an ɗauko ta bayan gida, za a ta ƙarfi da yaji za a nuna kan cewar ba su da wannan yawa. Saboda wannan jaddada rijista da aka ce za a yi zai sa da yawa daga cikin mutane waɗanda daga cikin al'ummar musulmi waɗanda suke wurin da ake tashe-tashen hankula ba za su iya kai komo ba ko su zo headquarter local government domin headquarter karamar hukuma don su sake jaddada wannan rijista kamar yadda suka fitar da jadawalin. To kaga zai zamanto ga katin su na zaɓe amma ba za su sami ikon yin zaɓe ba. Kuma wannan gaskiya yana da haɗari ga al'umma.
Kun duba kun ga babu wata hanya da ita INEC za ta iya gyara kurakuran da kuke zargin ta da shi da ma shi wannan shugaban, maimakon ku ce a cire shi, babu abin nan, dole sai dai ku kira a tsige shi?
Abubuwan guda biyu ne a Malam Zaharaddin. Batun tsige shi wannan matsayi ne wanda muka ɗauka ba tun yau ba. Kuma mun san ba mu ga wata mafita ba ne akan wannan. Mu ba wai shi akan kansa ba wai dan shi ba musulmi ba ne. Da shugabancin INEC ɗin nan an yi shi wajen shugaban INEC 12, biyu ne kawai musulmi. Ba mu taɓa cewa ko uffan ba akan wani wanda ba musulmi ba da aka naɗa shi.
Wasu za su iya fassara kamar a kaikaici kuna goyon bayan manufofin wata jam'iyya ta siyasa ne, haka kun tafi wato ra'ayi iri guda. Me za ku ce ga waɗanda za su iya fassara matsayin a cire shi wannan shugaban hukumar zaɓe a matsayin kuna son misali amfani da majalisar koli ɗin nan ta harkar shari'a a Najeriya a siyasance?
To ai kaga ba ma zarajin ai ba mu ba 'yan amshin shata ba ne, mu muka so mu nema a tsige shi kafin wata jam'iyyar siyasa ta yi wannan kira nata. Sai dai a ce ko jam'iyyar siyasa ce take goyon bayan maganar. Amma inda kamar a ce mu da muka fito muke maimaita abin da su wannan jam'iyya suka kira na a tsige shi, to sai ya zamanto mun shi tsoma bakin mu, watakila za a fassara akan cewa muna mara ma wata jam'iyyar siyasa ne ba. Matsayar mu ga duk wanda yake mai adalci, ga duk wanda yake mai tunani, zai san cewa ba shi da wata alaka da siyasa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da shugaban majalisar koli kan harkokin shari'a musulunci ta Najeriya, Farfesa Bashir Aliyu. Sheikh, barka da wannan lokaci.
Yau barka ka dai, Malam Zaharuddin.
A makonnin da suka gabata kun yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta cire shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya saboda zarge-zargen da kuke da su. To gashi kuma yanzu jam'iyyar adawa ta ADC ita ma ta nuna wannan buƙata. Ya kuka ji da wannan sabunta buƙata da jam'iyyar adawan ta yi?
A wannan gaskiya ba mu da baya cikin a mahanganmu, tun da mu ba jam'iyyar siyasa ba ce. A mu mahangar mu abinda muka duba shine abinda zai tabbatar da adalci ga 'yan Najeriya, musamman musulmi, wanda mu a ƙungiya ce ta addini. Saboda haka mu muna ganin irin abin da matsayar da ya ɗauka dangane da bayanin shari'a da ya rubuta, wanda ya fito ya soki lamirin musulunci da musulmi a Najeriya da kuma danganta musulunci zuwa ga ta'addanci har da Shehu Usman, muke ganin ba zai mana adalci ba. Amma wannan abin da su kuma jam'iyyar siyasa suka yi, wannan abu ne wanda yake shafi harkar siyasa, wanda mu ba ma tsoma baki akan abin da yake na sabanin mahangar siyasa tsakanin jam'iyyun siyasa. Tunda mun san a kowace jam'iyya akwai musulmi, akwai musulmi a jam'iyya mai riƙe da ragaman mulki, akwai musulmi a cikin su wannan jam'iyya wadda ba a yi mata rajista ba. Amma dai a hakikatan a dukkan abin da yake ya zamanto rashin adalci ne, ba ma tare da shi. Kuma wanda duk aka yi ma rashin adalci, ko da ɗin an yi masa da sunan siyasa ne, muna Allah wadai da abin da aka yi na rashin adalci gare su.
Bayan maganar da kuka yi a baya ta cewa a cire shi shugaban hukumar zaɓen ta Najeriya, zuwa yanzu matsayar ku ta sauya?
A matsayin mu bai sauya ba. Bal matsayin mu ma ya daɗa ƙara ƙarfafa, duba da yanzu abin da a waɗansu kafofin yaɗa labarai na yanar gizo-gizo suka fitar na bayanin cewa sun fitar da jadawalin a daɗa ƙara tabbatar da ingancin katin zaɓe na ƙuri'a wanda suka bayar cewa za a yi a cikin kwana 45. Wannan mun soki lamirin wannan al'amari, kuma muna ganin shaida ne akan abin da muke faɗa na cewa akwai kullalliyar rashin adalci tare da wannan shugabanci na hukumar zaɓe. Domin wannan abin da aka ce za a yi zai nuna kan cewa rijistar zaɓe wadda ta nuna rinjaye ga wato jihohin da suke da mafiya yawan musulmi, an ɗauko ta bayan gida, za a ta ƙarfi da yaji za a nuna kan cewar ba su da wannan yawa. Saboda wannan jaddada rijista da aka ce za a yi zai sa da yawa daga cikin mutane waɗanda daga cikin al'ummar musulmi waɗanda suke wurin da ake tashe-tashen hankula ba za su iya kai komo ba, ko su zo headquarter local government domin headquarter karamar hukuma don su sake jaddada wannan rijista kamar yadda suka fitar da jadawalin. To kaga zai zamanto ga katin su na zaɓe, amma ba za su sami ikon yin zaɓe ba. To kuma wannan gaskiya yana da haɗari ga al'umma. Wanda yake da katin zaɓe a ce ba shi da damar ya je ya kaɗa ƙuri'arsa wanda za ta tabbatar da zaɓinsa da ‘yancinsa da zai kawo masa abin da ke ganin shine muradinsa akan jagorancin da za a yi masa a ƙasa, aka hana shi wannan haƙƙi. Wannan cin karo ne da tsarin mulki da tsarin zamantakewa na lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. To kuma gaskiya mun yi bayanin kan cewa wannan abin shine ainihin ya nuna abin da dama muke zargi ga wannan shugabanci na hukumar zaɓe, cewa ba za ta yi mana adalci ba.
Kun yi yunƙurin samun bayanai daga ita hukumar zaɓen misali don taimako ta fahimtar da ku cewa wannan sabon tsari ba zai cutar da musulmi ba, maimakon misali ko yanke hukunci cewa kawai za kuma ƙara bankaɗo yadda ita INEC ɗin za ta cutar da musulmi a ƙarƙashin shi shugabancin wannan mutumi?
Eh, muna wannan ai abu ne wanda yake ya yaɗu a cikin kafofin yaɗa labarai, ana ta magana. Saboda haka inda wannan abun ba haka ba ne, ai za su fito su yi inkari. To ba su yi inkari ba, kuma wannan abu ne wanda yake ya riga ya fito fili, wanda tabbatar da wannan manufa abu ne wanda yake ya riga ya tabbata. Mu a bisa mahanganmu, bisa labarukan da aka yi, muna kuma sauraro kan cewa su zo su yi inkari, saboda kafofin yaɗa labarai waɗanda suke na intanet sanannu sun fitar da wannan. To in abun ba haka ba ne, sai su zo su yi inkari, amma mu dai mun nuna rashin goyon bayan mu a mataki na farko. To sannan kuma akwai matakai da za su biyo daga baya, wanda daga ciki har da a tuntuɓar su ita hukumar zaɓe ɗin da kuma su kansu 'yan majalisa, insha Allah.
Kun duba kun gani a majalisar koli ta harkokin shari'a, kun duba kun ga babu wata hanya da ita INEC za ta iya gyara kurakuran da kuke zarginta da shi da ma shi wannan shugaban, maimakon ku ce a cire shi, babu abin nan, dole sai dai ku kira a tsige shi?
A to, na farko ai abubuwan guda biyu ne a Malam Zaharaddin. Batun tsige shi, wannan matsayi ne wanda muka ɗauka ba tun yau ba. Kuma mun san ba mu ga wata mafita ba ne akan wannan. Mu ba wai shi akan kansa ba wai dan shi ba musulmi ba ne. Inda shugabancin INEC ɗin nan an yi shi wajen shugaban INEC 12, biyu ne kawai musulmi.
Ba mu taɓa cewa ko uffan ba akan wani wanda ba musulmi ba da aka naɗa shi. Shi abin da muke zargin sa da shi, wannan matsaya da ya ɗauka, wadda yake ko fitowa ya yi a wato ya janye ya ce wannan matsaya da ya ɗauka ba za ta yi tasiri akan adalcinsa ba da riƙe amanarsa ta ƙasa da rashin cin amanar ƙasa. Duk bai koyin wannan ba. Ya nuna kan cewar abin da duk ya yi wannan musulmi su ya shafa, kuma rashin yadda da suka yi mu ya shafa. Saboda haka tunda ko haka ne, mu kuma ba za mu canza matsayarmu ba a matsayinmu na 'yan Najeriya wanda muna da 'yancinmu kuma muna da haƙƙin abin da bai yi mana ba mu mu ce wannan abin bai yi mana ba, kuma muna gaya ma jama'a akan rashin amincewarmu da wannan matsaya tasa. Amma abu na biyu dangane da sha'anin wannan tsari da suka fito da shi, shi kuma wannan muna nan muna kan abu ne wanda yake aiki yana tafiya a kansa, ba a abin nan muna tuntubar sauran waɗanda suke masu ruwa da tsaki akan sha'ani.
To wannan matsayin taku, duk da dai kun wanke kanku cewa ku ba ku da alaka da siyasa, wasu za su iya fassara kamar a kaikaici kuna goyon bayan manufofin wata jam'iyya ta siyasa ne haka kun tafi wato ra'ayi iri guda. Me za ku ce ga waɗanda za su iya fassara matsayin a cire shi wannan shugaban hukumar zaɓe a matsayin kuna son misali amfani da majalisar koli ɗin nan ta harkar shari'a a Najeriya a siyasance?
To ai kaga ba ma zarajin ai ba mu ba 'yan amshin shata ba ne, mu muka so mu nema a tsige shi kafin wata jam'iyyar siyasa ta yi wannan kira nata. Sai dai a ce ko jam'iyyar siyasa ce take goyon bayan maganar, amma inda kamar a ce mu ne muka fito muke maimaita abin da su wannan jam'iyya suka kira na a tsige shi, to sai ya zamanto mun shi tsoma bakin mu, watakila za a fassara akan cewa muna mara ma wata jam'iyyar siyasa ne ba. Matsayar mu ga duk wanda yake mai adalci, ga duk wanda yake mai tunani, zai san cewa ba shi da wata alaka da siyasa.
Kuma misali duk da wannan din misali ba ku canza ba.
Wannan shine buƙatar mu, ba mu canza ba, tunda mu ba mu damu ba a sanya wani kirista, amma a sanya wani kiristan wanda yake ba zai mana rashin adalci ba. Tunda ai lokacin da aka sanya shugabannin kiristoci, ai ba a taɓa samun wani ƙalubale daga ɓangaren ba ko daga ma ɓangaren wata ƙungiya ta addinin musulunci ko ma wani malami na addinin musulunci.
To a ƙarshe, idan shi shugaban hukumar zaɓe Joash Amupitan bai yi murabus ba kuma shugaba Tinubu bai cire shi ba, ko 'yan majalisu dai haka dai ba a sauke shi daga wannan kujera ba, menene abu na gaba da majalisar koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya za ta yi?
Eh, wannan abu ne wanda yake har yanzu muna duba shi. Abin da ake yadawa na kan cewa in ba a yi ba mun ce ba za mu shiga zaɓe ba, wannan ƙarya ne. Majalisar koli ba ta taɓa yin wannan magana ba. Mun taɓa cewa in ba a cire shi ba to za mu kira musulmi kan kar su shiga zaɓe. Wannan ba matsaya ba ce ta ko kaɗan. Abin da za mu ɗauka, matsayar da za mu ɗauka a kan in hukumar Najeriya ba ta ɗauki wani mataki a kai ba wanda yake zai gamsar ya kwantar da hankalin al'umma kan cewa ba za a yi mana rashin adalci ba, to wannan kuma Allah yadda za mu yi dirasa sun fitar da matsayar mu ba da daɗewa ba insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
To 'yan uwa masu sauraro, babu shakka akwai abin lura matuƙa a cikin wannan mataki na Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya, duba da irin yadda musulmi ke fuskantar wariya a ƙasar nan. Tun daga lokacin da aka wato ainihin zo da batun Muslim Muslim ticket, wanda da yawan mutane suka ɗauka a matsayin wata dabara ta siyasa, inda daga bisani bayan an yi amfani da ƙuri'ar musulmi ake zargin cewa an mayar da su baya, yayin da Kiristoci suka fi cin moriyar gwamnatin a fannoni da dama. Haƙiƙa kuma a kwanan nan ma cece-kuce ya bazu a kafafen sada zumunta, inda aka ga shugaban ƙasa ya kai ziyara, wato ainihin ziyarar jaje, tare da yin alƙawarin saka kyamarorin tsaro a jihar Filato, wadda ake dangantawa da jiha, wato jiha a arewa wacce take Filato, wacce ake dangantawa da jihar arewa wacce take da mafi rinjayen Kiristoci. A gefe guda kuma jiha kamar Zamfara da Maiduguri da kuma sauransu, waɗanda suke da rinjayen musulmi, suka daɗe suna fama da matsalolin kashe-kashe, wato matsalolin tsaro, ba su sami irin wannan kulawa ba, lamarin da ke Ƙara haifar da wato tayar da hankalin da tambayoyi a zukatan jama'a. Sai dai wasu na ganin cewa shin ko musulmi suna son a ɗaura musulmi akan wannan muƙami ta hukumar zaɓe, wanda wannan ba shi ne a zahiri, wannan ba shi ne manufar ba. Babbar buƙatar ita ce a samu shugabanci mai na adalci wanda zai yi aiki da gaskiya da riƙon amana ga kowa da kowa ba tare da nuna bambanci ba, domin a cikin koyarwar Musulunci ma Allah yana son shugaba na gari, wato mai adalci, ko da kuwa ba musulmi ba ne. A tarihin Musulunci ma za mu iya cewa akwai misalai da dama da suka faru, musamman a ƙissar wani sarki, sarkin Habasha, wato Najashi, wanda Kirista ne amma mai adalci, kuma ya sami yabo daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda adalcin sama ne ya sa Annabi ya tura sahabbansa zuwa gare shi domin ya ba su kariya kuma su samu mafaka su gudanar da addininsu cikin aminci, wanda wannan ya nuna cewa adalci shine ginshiki, kuma sun samu wannan wato ainihin kulawar daga shi wannan sarki wanda yake Kirista ne kuma mai adalci. Wannan yana nuna cewa adalci shine ginshiƙi a shugabanci, ba wai addini kaɗai ba. Don haka wannan batu yana buƙatar a duba shi da zurfin tunani tare da fifita adalci, gaskiya da haɗin kai a tsakanin al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya kuma ba mu shugabanni na gari masu tsoronsa, masu adalci da tausayi ga al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.